Barka da shigowa sashin gidan tibin zamani, wato Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma fitaccen mawaƙin nan wato Nura M Inuwa ya yi Allah wadai da wani wanda ya shiga kamar tasa kuma yayin da ya je yake sumbatar wata a filin jama'a. Hakan ne ya sanya yake ta samun kiraye-kirayen waya daga gurin abokanansa da kuma masoyansa, duba da irin yadda suke cewa bai dace a ce kuma wannan ba halinka ba ne, ya za a yi ka fitar da wannan hoto? Ko da a ce hakan ya faru, bai kamata a ce a rinka wallafa shi a shafin sada zumunta ba, hakan zai iya zubar ma da kima kuma ka samu faɗuwa a idon duniya. Hakan ne ya sanya Nura M Inuwa ya dogon nazari kuma ya baiwa manema labarai amsa cewa wannan abu ba shi ba ne, sannan kuma shi kansa da ya kalli wannan abu bai ji daɗi ba. Hakan an yi ne domin ci masa mutunci da kuma zubar masa da kima. Ko hawa waƙa a kan fulo da mace ba aiki na ba ne, ban saba ba kuma ba na aikatawa, kuma ba ni da sha'awar yin haka. Saboda haka ne ma ya sanya ban fiya yi wa bidiyoyi na waƙa ba, ban fiye ɗaukar waƙoƙina na audio na yi bidiyon su ba, nakan baiwa waɗanda a aikinsu ne kuma suna da buƙatar abin. Tuntuni dai ya ɗau alwashin cewa zai gurfanar da waɗanda suke wallafa irin wannan hoto kuma suke dangana sunansa domin zubar masa da kima a shafukan sada zumunta, saboda haka ba daidai ba ne. A yayin da Nura M Inuwa dai ya ƙara bayyana wa manema labarai cewa waɗannan abu ba shi ne karo na farko da aka saba yi min ba, sannan kuma an yi min wasu waɗanda ya fi wannan ma, amma ta sanadiyar ɗaukan matakin da na yi ya sa hakan ya kauda. Sannan kuma ya ƙara da cewa iya ƙara kira ga masu aikata irin wannan abu da su rinka sanin me abin da ya dace su yi, saboda wani abun idan kun yi za ku yi nadamarsa ko da zuwa nan gaba ne. Shahararren mawaƙin da Nura M Inuwa ya bayyana wa manema labarai cewa akwai wata waƙarsa da za ta fito kwanan nan wadda ake ta ikirarin cewa ya yi sanyi ko kuma ya daina waƙa. Hakan ne ya sanya ya yi nazari akan wannan waƙar da kuma nishaɗantar da masoyansa. Duk da cewa dukkanin waƙar da nake kawo masoyana irin wadda suke da buƙata ne, sannan kuma wannan waƙar ta zo da wani sabon salo inda za a casu a cikinta, sannan kuma za a yi abubuwan da ya dace a al'adun Hausa. Na karɓi ƙorafe-ƙorafe daga gurin masoyana duba da irin yadda ake alakanta ni da cewa na yi abun da bai dace ba a idon duniya, sannan kuma na ba su haƙuri, na ƙara bayyana musu cewa wallahi ba ni ba ne. Hassani ma wannan ɗan Najeriya fim ne wanda ya ƙware wajen fina-finan soyayya, yake gabatar da wani show da kuma wasanni da ake yi na al'adun Yahudu. Duk da cewa nakan yi waƙa a gurin biki, amma yawanci za ka gani kaɗai nake gabatar da waƙata, sannan kuma ba na ɗaura kowace mace domin taimin mamin, nakan yi ne domin nishaɗantar da masoyana. Duk da cewa akwai wasu waɗanda suka so su ɗauki mataki domin gurfanar da ni a gaban kotu saboda cewa wannan hotona ne na sumbaci wata, ko da cewa wannan ba tsari na ba ne kuma ba tsari ba ne na al'adar Malam Bahaushe. Daga ƙarshe kuma Nura M Inuwa ɗin dai ya ƙara bayyana wa manema labarai cewa da su yi haƙuri kuma su yi watsi da wancan hoto da ke yawo a social media, saboda kwata-kwata idan ka kalla za ka ga dai mukan yanayi da wanda ake alakanta ni da shi, amma kuma ba ni ba ne ba, duba da irin yadda za ka ga yanayin fuskarsa za ka fahimci cewa in ka zuƙo hoto ko ka kalli hoto da kyau za ka kalli cewa ba ni ba ne ba.
To daga tashar Hausa TV dai muke kawo muku wannan labarai. Kada dai ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu a shafinmu na Hausa TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a sabon shirye-shiryen da za mu kawo muku. Nura M Inuwa dai shahararren mawaƙi ne wanda yakan ƙware a wajen rera waƙoƙin soyayya ina masoya da kuma ma'aurata da kuma waɗanda ke alaƙa da waƙoƙin Hausa, nakan nishaɗantar da su a fagen soyayya. To da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a.